Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba ku manta ba, muna nan a cikin littafi mai suna Mace Ni'imar Duniya, kashi na uku. Wasu irin ƙananan ƙwari ne suke hawa jikinta, tun daga kan ƙafarta suke haurawa har saman gangar jikinta. Maimakon su faɗi a ƙasa saboda tsallen da take yi, sai su ringa maƙalewa a jikinta. Wani irin ihu take yi tana kururuwa. Ihun da Lami ta ji ne yasa ta fito daga cikin ɗaki da gudu har tana tuntuɓe. "Hajiya, lafiya kuwa kike tsalle?" Ta tambaya saboda ta ga tana ta tsalle. Bata ga wani abin da zai sa Ruma tana ihu irin haka a cikin gidan ba. Kasa magana ta yi banda nuna mata jikinta da take yi, amma Allah bai bata ikon ganin komai a wajen da take nuna mata ba. "Ki ɗauki tsintsiya ki cire min Lami, za su kashe ni wallahi, ga su nan ina ganin su, ƙananan ƙwari ne." Cikin kiɗima take maganar, sanin cewa akwai ayar tambaya akan Kamla ya sa Lami ta fara karanta Ayatul Kursiyu tana tofa mata. A hankali abubuwan suka fara facewa har ya zamo sun watse tsaf, babu ko guda ɗaya. Kasa zama a falon ta yi, kai tsaye ta yi cikin ɗakin ta tana kuka tana yanda aka yi komai nata ya birkice, tana ganin nan gaba kaɗan haukacewa za ta yi, ta fara tsince-tsince a bola. Tana shiga ɗakin Lami ta biyo ta. "Hajiya," ta kira ta cikin sanyin murya. A hankali Ruma ta jiyo ta amsa, ta zuba mata ido alamar tana sauraron abin da za ta faɗa. "A ganina ya kamata a ce zuwa yanzu kin gane akwai matsala babba akan Kamla. Bai kamata a ce kin zauna kin yi shiru ba, saboda kullum abin gaba yake yi ba baya ba. Kamata ya a ce kin tashi tsayin daka wajen ganin kin gano ta inda matsalar take. Shawara ɗaya, ki kai ta wajen mai magani, daga nan ne za ki samu amsar dukkan tambayar ki." Sauke ajiyar zuciya ta yi bayan ta kai aya. Duk maganar da ta yi Ruma na sauraren ta, kuma abin da ta faɗa gaskiya ne. Allah ne kaɗai ya san me gobe za ta haifar, tunda bata taɓa tsammanin za su zo wannan stage ɗin ba. "Yadda kika ce haka zan yi, yanzu zan ɗan fita zan je gidanmu, zan tafi da Kamla, komai dare kar ku rufe gidan, zan dawo, ki kula da komai." "To shikenan, Allah ya kawo mafita, sai kin dawo." Amin, ta furta a hankali, Lami kuma ta yi waje. Kayan jikinta ta cire ta watsa ruwa, simple abaya ta saka ta rolling ɗin gyale a kanta, ta zari jakarta ta fita. A falon ta samu Kamla tana wasa, bata ce mata komai ba, banda riƙe hannunta da ta yi. Duk da a baɗini mugun tsoronta take ji, tana tsoron abin da zai biyo a baya. A duk lokacin da suka keɓe daga ita sai Kamlan. "Mama, ina za mu je?" Ta jefo mata maganar. "Gidan mama za mu je, yanzu za mu dawo." Tura baki Kamlar ta yi saboda ta tsani ta ji an ce za a je gidan mama. Mugun masifa maman take da shi, ba ta barin kowa, duk wanda ya mata tas take yi masa. "Ni kan mu je gidan," ta faɗa tana ƙoƙarin turjewa a wajen. "A'a baby, ni ma ina son na je na ga mamata. Ki yi haƙuri, ba daɗewa za mu yi ba, yanzu za mu dawo. Gaisawa kaɗai za mu yi." Bata jira jin komai ba daga bakinta, ta buɗe mota ta saka Kamla a ciki, ta rufe ta zagaya, ta shiga ta tayar da mota. Mai gadi na jin hon ya buɗe gate, a ransa yana mai cewa wannan matar ba dai yawo ba, sai ka ce shanshani, daga zarar miji ya fita shikenan mata ma sai ta sa ƙafa ta fita. Kai, Allah ya wadaran wannan boko, a banza zai kai su wuta. Sai surutu yake yi, wanda yake yi domin ita ma bata san yana yi ba, saboda already ta riga ta yi nisa akan titi. Daga gida duk zuwa Nasarawa akwai ɗan tafiya mai nisa, gashi bugu da ƙari a hankali take driving ɗin, bata samu matsala da komai ba har ta zo daidai junction ɗin Ƙofar Idi. A nan ne kan stiyarin motar ta yi so kuɓuce mata, saboda ganin mace a motar Rehan tana driving. Bata san lokacin da ta yi wani wawan kwana ba, ta fara bin ta a baya. Ganin tana neman ɓace mata ne yasa ta sake kan motar ta sosai, take gudu kamar ba a cikin gari take yi ba, har ta zo titin da zai sada ka da kwanan Zubairu Madaki. A nan ne ta ga an yi fakin daidai wani Islamic center. Ko tsayawa kashe motar bata yi ba ta fito, amma mai mamaki ne ya kama ta ganin gaba ɗaya kalan motar ta canza, haka zalika matar da ta gani ma ba ita bace. Turus ta ja ta tsaya ta dafa kanta da ke neman fashewa. "Me ke faruwa da ni ne dan Allah? Anya kuwa kaina ɗaya?" "Mama," kiran da Kamla ta yi ne ya katse maganar da take yi ita ɗaya kamar zautacciya. Da sauri ta koma cikin motar ta ja suka tafi. Gaba ɗaya zuciyarta ba ta yi mata daɗi. Har za ta shiga cikin unguwar ta tuna ba ta zo da komai a hannunta ba. Sanin ba a zuwa wa mama haka hannu rabbana ya sa ta tsaya a shagon POS a unguwarsu ta ciri kuɗi kafin ta ƙarasa. Tana tura ƙofar gidansu ta ja ta tsaya. Ko shekara 10 kai baka zo gida ba, yanda yake haka zaka same shi. Komai yana zaune da duwawunsa kamar gidan da babu mutane a cikinsa. Bal ta fara yi da kayan, ranta a mugun ɓace, ba abin da ta ƙi jini kamar ta zo gidan nan ta tarar da shi a yanda yake. Shi yasa wani lokacin ma ta gwammaci ta yi masa aike a madadin ta zo.
Wato shegun yaran nan ba za ku daina shigo min gida kuna mun barna ba har sai na ji na cicci maku ita. Makalewa maganar ta saboda ganin Ruma tsaye tana riƙe da hannun Kamla wacce take kau da kai tana yatsuna. Kaga yar halak ta ki ambato, ɗazu nake maganar ki a zuciya, ashe kina tafe. Lale marhaban, ya kuka ja kuka tsaya kamar wasu baƙi, ku shigo daga ciki. Ta yi maganar tana mai gyara ɗaurin zaninta wanda lalitarsa kuɗin cinikin kayan miyar ta ne take sawa. Bayan sun gaisa ne mama ta haɗa rai tana yi wa Ruma gugar zana, sai ta gane inda ta dosa. Hakan ne yasa ta kwatin maganar ta hanyar buɗe jakarta ta ciro takinke ta bata ta ce, fitar dole ne ya kama ni wacce ba shiri mama, ina cikin mugun matsala. Ji take yi ba za ta ɓoye wa mahaifiyarta komai ba saboda duk lalacewar uwa uwa ce. Ita ce mutum na farko wacce za ta zamo maka garkuwa komai lalacewar ta kuwa. Yau ɗaya mama ce tana son ta ji damuwar Ruma kuma ta ɗauki aniyar magance mata. Tun da take da yaranta bata taɓa zama tare da su ba ta ji kuskuren su ba. Komai suka yi daidai ne, neman kuɗin ta kaɗai ta sa a gaba. A tunaninta idan kana da kuɗi baka da wani matsala, shi yasa tun ran da Ruma ta yi aure bata taɓa tambayar ta ko tana da wani damuwa ba. Ai a ganinta ta wuce ma dukkan damuwa tunda tana auren miji mai kuɗi. Sai gashi yau ɗaya ta zo mata da damuwa kuma ta tabbatar abin yana damunta ne tun daga fuskarta ta nuna. Dama kuma Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Fesar da iska mai zafi ta ce, mama na fara zaucewa, na tabbatar idan aka kai ni asibiti za a iya bani ɗaki a layin masu taɓin ƙwaƙwalwa. Na kasa tantance Kamla mutum ce ko aljana, na kasa tantance a wani saraɗi nake tsakanin mutuwa da rayuwa. Ina jin wani abu na damuna a zuciyata, na furta na kasa. Na tabbatar daga zarar na furta dukkan matsalolina sun kauce, amma na rasa ta yadda zan fara. Riƙo hannunta mamanta ta yi, ta manna shi a jikin kirjinta ta ce, ki ji yadda zuciyata take tsananin bugawa sosai. Mama take mamaki, amma kuma biri ya yi kama da mutum, don ita ma ta daɗe tana zargin anya Kamla mutum ce saboda wasu abubuwan da take gani a zahiri. Ido ta ƙura ma Ruma ganin yadda take kuka sosai mai taɓa zuciya. Ba zan hana ki kuka ba Ruma, ki yi iya mai isarki, na tabbata idan kika yi za ki samu sassauci a zuciyarki. A halin yanzu zuciyar mama ita ma ya fara karaya. Dukkanin uwa ba za ta so ta ga ɗiyarta a cikin irin wannan situation ɗin da Ruma take a yanzu ba. Komai ji ta ya tsaya mata, kanta ya yi wani irin nauyi, zuciyarta na yi mata wani irin suya mai zafi. Zaune bai gan mu ba, wai an rabu da Bukar an haihi Habu. Tashi zaki mu je gidan Malam Hudu na nan ƙasan layin mu, kin san aikinsa kamar yankan wuƙa haka yake. Tunda mama take maganar Ruma bata ce komai ba, jin ta ambaci malami ne yasa gaban ta faɗuwa. Ba ta so ta je wajen da asirinta zai tono. Amma cewa aka yi fa bugun ƙasa yake yi, kuma kin san haramun ne. Ta faɗa tana kallon fuskar maman saboda ta gane inda maganar ta ta dosa, za ta samu karɓuwa ko a'a. Ai kuwa kafin ta kai ayar faɗin wani abun maman ta riga ta cewar, ko ma meye yake yi, meye matsalar ki da haka, ba dai mu samo bakin zaren ba ne, to bana son jin komai, ki tashi mu tafi. Ta tashi ta ɗauki hijabin ta ta saka, bakin ta sai zazzaga masifa yake yi. Ita dai Ruma bata sake cewa komai ba har suka tafi. Basu wani samu mutane sosai ba a gidan, kasancewar rana ta yi da safiya ne shine za su tarar da mutane da yawa. A wajen layin ƙarshe suka kama, Ruma ta yi zurum kamar a ce mata as ta ruga. Mama kuwa sai hira take da wasu mata kamar wacce dama ta san su. A haka har layi ya hau kansu, suna shiga ɗakin ya furta, ke ku dakata kar ku shigo da wannan yarinyar. Cikin tsawa ya yi maganar. Kallon mama Ruma ta ƙara riƙe hannun Kamla sosai, wani irin tsawa ya daka mata wanda ya sa ta ƙanƙarewa a wajen ba tare da ta shirya ba, ta saki hannun Kamlar. A take jikinta ya fara rawa, ji ta tamkar ta koma kar ta shiga ɗakin. Ba ta gama yanke hukunci wa zuciyarta ba, ta tsinkayi muryarsa a dodon kunnenta. Idan kun zo ne don ku tare min hanya, to ku matsa ku bani wuri. Mutane da yawa suna zaune a wajen suna jira na. Da sauri mama ta riƙo hannunta suka shiga. Bayan sun zauna ya ɗauko abin bugun ƙasar shi, ya yi ‘yan rubuce-rubuce, ya ƙura wa Ruma ido tsawon mintuna 2. Gaba ɗaya gumi ya wanke ta, ta yi sharkaf, ji ta yi tamkar ta saka hannu a ka ta rusa ihu. Sarai ya gano rashin gaskiyarta, hakan ne yasa ya girgiza kansa kawai ya ce, mafitar ku yana wajen ku, duk lokacin da kuka furta tabbas za ku samu salama. Ina mai tabbatar miki ke kuma. Ya nuna Ruma da ‘yar yatsa ya ce, muddin abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, to fa ina shaida miki yarinyar nan za ta iya zama ajalinki. Turƙa shi, wannan shi ake kira gaba kura baya sayaƙi. A zahiri mama ta furta haka. Ba ƙaramin kiɗima Ruma ta yi ba, ta.
Ta tabbatar hisabin rayuwarta ta gama tsayawa. Ba za ki tashi mu tafi ba ne ko yaya? Mama ke maganar bayan ta sallami malamin, ganin Ruma bata da niyyar tashi. Cikin rashin ƙarfin jiki ta tashi suka tafi. Har suka dawo gida babu sukuni a tattare da ita. Rumana da sauri ta ɗago jin sunan mama ta ambace ta da shi. Tsawon rayuwarta bata taɓa kiranta haka ba. Na'am mama, ta amsa tana kallon gefe dan bata son ganin idon ta balle ta sa ta faɗar da abin da bata yi niyya ba. Menene abin da kike ɓoyewa? Ta jeho mata tambaya. Mama, babu komai fa. Kin san malaman duban nan maƙaryata ne. To shikenan, tunda kin ce ba komai zan yi ta addu'ar Allah ya bayyana gaskiya kowa ma ya huta. To mama, mu za mu wuce, dare yayi. Bana son hawan titi da dare. To shikenan, ki kula, ta faɗa ba tare ta sake furta komai ba har suka fice daga gidan. Tunda suka dawo gida Ruma ta kasa zaune ta kasa tsaye. Gashi ta kasa kiran Raihan ta faɗa mata abin da ke faruwa. Neman hanyar ɓullewa take yi amma ta rasa hanyar da za ta bi. Zaman yan bore ta yi a wajen ta fara kuka kamar wacce aka aiko mata da labarin mutuwa. Ƙarar wayar ta ne ya sa ta tashi da sauri ta ɗauka. Kabir ne tun da suka dawo ba su yi waya da shi ba sai yanzu ɗaya da ya kira ta. Sallama ya yi ta amsa. Shiru ya yi kaman ba zai yi magana ba ya ce, me ke damun ki na ji kaman kin yi kuka? A maimakon ta bashi amsa sai ta fashe masa da kuka mai tsuma zuciya. Ya salam, ya furta yake ji kaman ya shigo ta cikin wayar ya rarrashe ta. Dan Allah ki daina kukan nan, ki faɗa min abin da ke faruwa. Ko mutuwa aka yi ne? Ai gara mutuwa akan wannan halin da nake ciki. Sakare yayi da jin furcinta. Dama har akwai abin da za a ce gara mutuwa da shi? Cike da mamaki ya tambaye ta. Kwashe labarin duk abin da ya faru ta yi ta bashi tun daga dawowarta daga Gombe har zuwa wajen malamin da suka je da mama. Sai dai ta ɓoye masa cewar akwai wani sirrin da ta rufe. Ke yanzu kin yarda kenan Kamla za ta iya kashe ki? Kin riga da kin san maganar irin waɗannan mutanen duk shirme ne. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kar ki sa na kasa yin abin da na je yi Lagos na dawo. Ta yaya zan kwantar da hankalina bayan gidan nan ya dawo min tamkar kabari? Mugun tsoro nake ji. Motsi mai ƙarfi idan na ji sai na ji kamar zan zazzare. Muddin ka bar ni a haka tabbas za ka dawo ka tarar da gawata. Subhanallah. Me yasa kike irin wannan maganar ne? Wallahi ba na son ji. Ki kwantar da hankalinki, zan turo da Rehan ku zauna da ita kafin na dawo. Ki nutsar da ranki kin ji? Idan wani abu ya same ki ban san ya zan yi ba. Yanayin yanda yayi maganar ne ya ɗarsa mata tausayinsa a ranta. Bata san wani irin so yake yi mata ba. Me yasa ta yarda har ta ci amanarsa bayan ya toshe kunnensa akan duk abin da ake faɗa a kanta? Ya so ta a lokacin da maza da yawa suka ƙi ta. Ya ba ta kulawa da dama fiye da tunaninta. Sai dai kash, ta saka kafa ta yi watsi da komai ta biye wa ruɗin zuciya. Ki yi haƙuri kin ji? Maganar sai ya katse tunaninta. Shikenan na yi. Okay, smile for me. Ya faɗa yana dariya. Sosai ta saki ita ma suka shiga hirar soyayya har ta manta da dukkan damuwarta. Ba su yi sallama ba har sai da aka shiga sallah. A lokacin ne kuma ta hau WhatsApp ta daɗe tana chat har ƙarfe 9 na dare kafin ta sauka ta yi sallah ta fita ta nemi abinci ta ci. Zuwa lokacin Kamla ta daɗe da yin bacci. Kwas kwas kwas. Saurin tafiyar da ta ji ne ya sa ta waigawa. A take wani irin shu'umin ƙamshi ya ziyarci hancinta. Mamaki ne ya kama ta ganin Raihan ce, amma ko bata taɓa jin ta da irin wannan ƙamshin ba. Tana zuwa ta rungume ta ta baya. Ta fara kissing ɗinta tana son yi mata magana amma ta kasa. Bata taɓa jin bata buƙatar Raihan a kusa da ita ba sai yanzu. Duk yadda ta so da ta ture ta ta kasa. Sosai ta ƙanƙame ta a jikinta tana raɗa mata maganganun soyayya masu sa mutum ya manta a duniyar da yake. Tuni kuwa Ruma ta sallama ta fara mayar da martani. Ganin za su kauce layi ne yasa Raihan ta ja hannunta zuwa cikin ɗaki. Rufe ƙofar ta yi ta tura ta akan gado. Ba ƙaramin buguwa ta yi ba dan sai da ta saki ƙara. Wani irin mahaukacin dariya Raihan ta sa. Ha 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 ha. Gaba ɗaya illahirin ɗakin babu inda bai ansa dariyar tata ba. A take halittar jikinta ya fara canzawa. Gumi da gashi suka fara tsatsafowa daga jikinta. Duk irin kyawun halittarta sai gashi ya fara rikidewa zuwa abin tsoro. A rayuwa ko meye Raihan ta zamo, Ruma ba za ta iya guje mata ba. Wannan alkawari ne da suka ɗaukar wa kansu. Yau kuma sai ga akasin haka. Rufe ido gam Ruma ta yi da bargon da yake kan gado. Tsoro yana dirar mata a lokaci ɗaya. Wani irin fisgo ta yi ta riƙe gashin kanta, cikin kakkausar murya ta fara magana. Wato ke ko ba ƙaramar 'yan rainin wayo ba ce. Kin san abin da kika ƙulla tsawon shekaru shine bari ki ɗauki Kamla ki kai ta wajen mai magani saboda tsoron Allah ya yi miki ƙaranci ko? To ina so ki sani duk wanda bai gode wa Allah ba zai gode wa azabarsa. Saboda haka zan yi miki hukunci ne abin da kika aikata a yau. Bata ji wata wata ba ta ɗaga ta sama wajijjiga ta ta shiga yi tana wana ta tamkar fefa. Ihun neman taimako Ruma take yi amma babu wanda zai taimaka mata. Bayan ta ajiye ta a gefe ɗaya ne ta fara shauɗa mata bulala Da ba ta ganin saukar shi sai dai ta ji a jikinta. Lokaci mai tsawo suka ɗauka a haka har sai da Ruma ta fita hayyacinta kafin ta rabu da ita. Ɓatta ɓace sama ta yi ko ƙasa, Allah ne kaɗai ya sani. Wuya maganin ki Allah. Tana ɓacewa Ruma ta fita da ƙyar daga ɗakin, bata tsaya ko ina ba, har sai da ta fito bakin harabar gidan. Zaman yan bori ta ma rasa bakin kuka. A yanzu banda zufan yake wanke ta sharkaf ta yi. Hasken motar da ya shigo gidan ne ya sa ta ta tashi da sauri. Idan har bata ɓata maganinta ba, tabbas Rehan ce ta dawo gidan. Tana nufo ta ta yi cikin gida da gudu. Mamaki ne ya kama Rehan. To kowane abu ne ya faru kuma? Kar ki shigo, bana son ganin ki, dan Allah ki tafi. Cikin kuka take faɗa wa Rehan haka, ganin ta nufo ta gadan gadan. Turus Rehan ta yi ta tsaya tana mamakin jin furcin Rumana. Abu kamar taɓin hankali. Tana zaman zaman ta Kabiru ya kirawo ta ta zo su zauna, amma kuma sai gashi tana ce mata kar ta shigo. Share ta ta shigo ciki, ta nufe ta gadan-gadan, ihu ta saka tana matsawa baya. Sai da ta zo dab da ita ta sa hannu za ta kamo ta, ta ji ta tim ta zube a wajen ba ko motsi. Da sauri ta fara jijjiga ta tana kiran sunanta, amma babu alamar rai a tattare da ita. Ba ƙaramin tashin hankali Rehan ta shiga ba ganin Ruma a cikin wannan mummunan yanayin da take tsakanin rayuwa da mutuwa. Taɓa ta ta ringa yi tana jijjiga ta tana kiran sunanta. Babe, ki tashi dan Allah, kar ki tafi ki bar ni da babban nauyi a kaina, dan darajar Allah ki tashi. Jin kamar hayaniya a falo ne yasa Lami fitowa da sauri sosai. Ta razana ita ma da ganin Ruma a haka. Bata yi wata wata ba, ta wuce ciki ta ɗauko ruwa mai sanyi ta buɗe bakin goran ta tuttula ma Ruma a fuska. Wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi ta saki, ta fara kallon komai da ke wajen. A hankali abin da ya faru ya fara dawo mata. Da sauri ta tashi kamar wacce aka tsikara. Banda sannu babu abin da Lamin ke yi mata. Kallon da Ruma ke yi wa Raihan ba komai ba ne a ciki face tsantsar tsoro da firgita. Lami, koma ɗaki, mun gode, Rehan ta faɗa mata ganin bata da niyyar tashi. Ita ma kuma akwai maganar da take son yi da ita. To Hajiya, Allah ya bata lafiya, sai da safe, ta faɗa tana tashi ta koma ɗakinta. Lami irin mutanen nan ne da ba sa shiga abin da bai shafe su ba. Tsawon zamanta a gidan bata taɓa sanin menene dangantakar Rehan da Ruma ba. Ita dai duk a ɗaukar ta ‘yan uwan juna ne, musamman yadda ta ga Kamla tana kama da dukkan su biyun. Abu ɗaya da bata sani ba shine so idan ya so yakan sawa a koma kamanni ɗaya. Hannu Rehan ta kai za ta kamo Ruma, amma Ruma ta dakatar da ita ta hanyar cewa, kar ki taɓa ni dan Allah, ki bar ni na ji da ɗaya. Me yasa duk son da nake yi miki zai rikide ya koma ƙiyayya? Abin har ya kai ga duka. Ki kalli jikina ki ga yadda kika bar min tabo. Tana maganar tana nuna mata jikinta. Sai dai kuma wani abin mamaki shine babu abin da Rehan ta gani a jikin Ruma, ita kaɗai take ganin shatin dokan. Duk wannan abin a bar shi haka babe, ke riga da kin san daga inda matsalar yake. Babu ta yanda za a yi na ɗaga hannu na da keki har da bulala for no reason. Ki yi tunani a kai mana, kar ki manta yau muka dawo daga tafiya, ko huta gajiya ban yi ba. Kabiru ya kira ni ya ce na zo, bayan na kuma zo sai na tarar da matsala. Idan gani na ne baki son yi, na tashi na tafi kawai. Ƙarasa maganar ta tana ƙoƙarin tashi har ranta kuma tafiyar za ta yi. Da sauri Ruma ta riƙe gefen skirt ɗinta ta ce, ki haƙuri mun, ina ga na samu matsala ne, amma tabbas wacce ta zo da siffar ki ta zo. Soke ajiyar zuciya Rehan ta ce, ina Kamla? Sai a lokacin ma Ruma ta tana da Kamla. Ina ga tana ɗaki, mu je ɗakin ta, ta faɗa bayan ta tashi suka tafi dukkan su. Buga ƙofar suka shiga yi jinta a kulle. Duk yanda suka kai wajen son ganin ƙofar ta buɗe, amma sun kasa. Kiran sunan Kamla kuwa sun yi shi ya fi a ƙirga, amma shiru kake ji. Ɗif hasken da ya haska wajen ya ɗauke. Allah ya sa akwai waya a hannun Raihan. Kunnawa ta yi da niyyar su bazama neman Kamla. Wulgawar abu da gudu suka gani zuwa falo. Hakan ne ya sa suka yi azamar komawa falon da sauri, duk da jikin Ruma ba wani ƙarfin a zo a gani ne da ita ba. Kamla, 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 Rehan ke kiranta. Jin motsi a cikin kicin, duk a tunaninta Kamla na can. Tana shiga hasken nata ya tsaya. Ganin gas a kunne, ga tukunya a kai, ruwa yana ta farfasa, gefe kuma an yanka vegetables. Da sauri ta fito tana kiran Ruma. Jan hannunta ta yi zuwa kicin ba tare da ta ce da ita komai ba har sai da suka isa kafin ta ce, wannan wani irin sakaci ne za ku ɗaura abinci kuma ku bar gas a kunne da tsohon daren nan? Mamaki ne yasa ta kasa magana har sai da Rehan ta sake magana. Sauke ajiyar zuciya ta ce, bana da masaniya akan hakan saboda tun dawowar mu Lami ta gama girki, ni kuma kin san ba shiga kicin nake yi ba. Mamaki.
Ne ya kama Raihan, hakan ne yasa bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta ƙarasa ta kashe gas ɗin. Kafin ta juyo an kuma kunnawa, duk da ba kowa a wajen daga ita sai Ruma da take tsaye nesa da gas ɗin. Mamaki ne ya kama su dukkan su. Sake kashewa ta til aka sake kunnawa. Abin ya zo mata har wuya, duk da akwai tsoro a tattare da ita, amma ta daure ta ce, ko ma waye yake haka ya daina, gas ba abin wasa ba ne, idan ba su ake a babbake mu da ranmu ba. Shiru tai saboda wani gurnani da yake tasowa daga sama. A take kicin ɗin ya fara wani irin girgiza, gaba ɗaya hantar cikin su ya kaɗa, wani irin haske ne ya bayyana a wajen. Da sauri suka riƙe junansu. Kamla ce ta fito cikin wani irin siffa mai rikitarwa, fuskan nan ko annuri babu, ta ce, idan har kuka samu aka babbaka kuma ai an yi muku mai sauƙi, saboda kuna tunanin za ku samu rahamar Allah bayan duk laifin da kuka aikata. Daga ni sai ku a cikin gidan nan, gaba ɗayan ku babu wacce za ta rintsa, sai na saka muku tsoro da firgici a cikin zukatanku, sai kun yi duk iya wacce za ku yi domin tsira da ranku. Ɓatta ɓace. A guje suka fita daga kicin ɗin, hankalinsu a mugun tashe, ƙamƙam suka riƙe junansu, kowace gumi na keto mata. Tsawon mintuna 30 babu abin da ya faru. Hakan ne ya sa tsoro da ke zuciyarsu ya fita, suka samu suka zauna jugum-jugum. Tsawon lokaci mai yawa Rehan ta ce, babe, ina ga ya kamata mu fito da sirrin da ke ɓoye ko ma samu sassauci. Duk abin da muka yi domin mu rayu a tare zai zamo aikin banza ne muddin za mu kasance a tare. Tabbas abubuwa marasa daɗi sun ringa faruwa kenan. Wataƙila idan muka furta sai ki ga mun samu solution to our problems. Na gaji gaskiya, we have to stop it. Cikin tashin hankali Ruma ta ce, da me kika gaji kuma? Me kike son a bar shi haka? Har kin manta sanadin komai? Kin ko manta sharaɗin abin? Yau har ke ce kike son rabuwa da ni saboda tashin hankali ɗaya da kika gani? Da a ce ke ce kike a stage ɗin da nake fa. Wani irin kallo ta yi mata. Kin san Allah ba zan mutu lokaci na bai yi ba. A yanzu a nan ba sai an je ko ina ba. Zan kira Kabiru na faɗa masa komai, kowa ma ya huta. Wayar ta ciro ta fara dialing number Kabiru, amma sama ko ƙasa ta rasa number. Ba duba wayar da bata yi ba, ƙarshe ma wayar mutuwa ta yi. Wayar da take cike da caji ne zai ɗauke for no reason. Ƙoƙarin kunnawa ta shiga yi, wanda bata yi aune ba ta ji an fuske wayar a hannunta. Windows ɗin ɗakin gaba ɗaya sun buɗe, wani irin iska ke kaɗawa kamar zai ɗauke ɗakin ya yi sama da shi. Can cikin garden suka hango Kamla na zaune tana wasa, duk da iskar da ake yi bata san ana yi ba. A tare suka tashi suka fita da niyyar zuwa ɗauko ta. Da sun kusa isa wajen da take sai su ga an nesanta su da ita. Daga zarar ta yi nesa kuma sai ta fara kuka tana miƙo musu hannu alamar tana neman agajin su. Cikin zafin nama Rehan ta ƙara nausawa cikin garden ɗin, ita ma Ruma ta bi bayanta duk da alamar gajiyawa a tattare da ita. Sai a wajen karo na biyar ne Ruma ta ce, mun na sare ba zan iya ƙara koda step ɗaya ba ne daga inda nake. Riƙe gwiwoyinta da suke mata azabar ciwo ta a halin yanzu ta nemi kuka ta rasa, ta tabbatar idan mutum na kuka ma daɗi yake ji. Babe, kenan haka za mu bar Kamla muna je muna gani mun gaza taimakonta? Rehan ta je Ruma tambayar. Tsoro na ɗaya, kar mu nausa kanmu cikin ƙurgumin aljannu alhalin Kamla bata wajen. Ihun Kamla da suka jiyo ne ya sa Rehan cewa, aikin ji kin ce bata wajen. Bata kuma sake sauraron Ruma ba, ta shiga ciki. Wannan karan ta ci nasarar damƙe hannun Kamla, amma me ji ta tamkar ta manna hannunta a jikin gom. Gashi ba Kamla ba labarinta, ta ɓace ɓat, sama ta yi ko ƙasa ta yi Allah ne kaɗai ya sani. Ihu mai tsananin ƙarfi ta saki bayan ta yi duk iya ƙoƙarinta da za ta iya yi wajen ganin ta cire hannunta daga jikin abin da ta manna. A ɓangaren Ruma kuwa fitsari ta fara saki a wando saboda abin da ta gani, kasa motsawa ta yi daga wajen. Anan muka kawo ƙarshen kashi na uku na littafin Mace Ni'imar Duniya. Za mu ci gaba da kashi na huɗu gobe insha Allah. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi sharing da barin ra'ayoyinku a comment, sannan ku danna ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da za su ji ci gaban wannan labari mai cike da ƙauna da tausayi.